'Yanci rani wanda ƙasar Algeria ta koro da suka je ƙasar domin samun abin sakawa a bakin salati sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya bayan da wasu ƙasashen duniya suka dakatar da tallafin da suke baiwa Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Hakan na faruwa ne sakamakon yadda ƙasar Algeria ke ci gaba da koro 'yan Nijar ƙin daga ƙasar. Ko a baya-bayan nan sai da ƙasar ta koro wasu yara 'yan ƙasar Nijar akalla fiye da 60 da suka je ƙasar Algeria cirani, abin da ake ganin zai dagula al'amura na ɗaukar nauyin 'yan ciranin. Ismail Tufa Ibrahim jami'i ne a ma'aikatar da ke kula da ƙananan yara.
Mun samu adadin yara 65. Cikin 65 ɗin akwai mata 27 da maza su ma 38. To nauyin nan dai a yanzu dai da shike abubuwan ga yadda suke dai, har yanzu dai muna jira daga ɓangaren UNICEF mu gani yadda suka ce dai. A lokacin da dai da shike abubuwan suna tahiya, wannan batun doka yaunin su wannan alhamdulillah komai na tahiya daidai akan abin da ya koma harkar kula da su duka da har zuwa har kai su har gida dai. Ina saman dai a yanzu dai har yanzu dai ba mu same shi.
Tuni dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka kira ƙungiyoyin agaji da ke zaune a Nijar na su ɗauki nauyin 'yan ƙasar Nijar ƙin da ƙasar Algeria ta koro domin ceto su daga halin da suke ciki. Janar Ibra Bulama shine gwamnan jihar Agadez. Ya ce ina so na san irin matsalolin da suke kawo tsaiko wajen ɗaukar nauyin 'yan ƙasashen Nijar ƙin da aka koro daga ƙasar Algeria. Kun san yanayin da muke ciki a hali yanzu ba abu ne da za a iya magance shi a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Abin da ya shafi mutanen da aka koro daga wata ƙasa, musamman 'yan Nijar, ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyin sun ɗauki wasu daga cikin nauyin da ya rataya a kan ku. Bai kamata a ce ku tsaya akan ɗaukar nauyin 'yan ƙasashen waje da aka koro ba. Su ma 'yan Nijar da aka koro daga ƙasar Algeria ya kamata a ce ku riƙa ɗaukar nauyin su.
Des Nigériens qui ont été refoulés.
A nasu ɓangare ƙungiyoyin agaji irin su hukumar da ke kula da bakin haure cewa da OIM su yi na'am da buƙatar da hukumomin suka gabatar musu na ɗaukar nauyin 'yanci ranar Nijar da ƙasar Algeria ta koro. Azawa Muhammad jami'i ne a hukumar da ke kula da bakin haure.
Su bakin haure na Niger wanda ake maidowa daga Algeria, OIM a lokacin nan ba dakanta ba ne ta yi ne dan tsaya. Za mu ci gaba yanzu da ba da abinci, muna iya ci gaba kuma muna rufuna ma da suke nan ana nan ana sake su, za a sake su don saboda a kama ma gwamnati saboda a ciwo kan matsala wannan wanda muke cikin ta wannan zarga-zarga na bakin haure.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.